Don me Allah yake jarabtar mu? Wannan tambaya wasu suna yin ta kuma su ba kansu ansa saboda suna da ilimi, wasu kuma suna yin ta bisa ga jahilci. To in kana yin ta ne bisa ga jahilci, ga dalilan da yasa Allah yake jarabtar mu. Dalili na farko, domin Allah ya daga matsayin mu. Kila kai dan wuta ne, ba ka da ibada da za ta kai ka aljanna, amma sai Allah ya jarabe ka da talauci da yunwa da wato ka rasa kaka hita yi a cikin rayuwa, sai Allah mai da wannan abin lada, sai Allah ya kai ka aljanna. Jarabawa ta yi kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna salihin yashaddadu alaihim, mutanen kirki Allah yana tsananta musu. Wa innahu la yusibu mu'minan naqabatun, wata musiba ba ta samu mumini min shaukatin, kama tun daga kayar da zai taka ya ji raɗaɗin ta a cikin jiki ne, amma fauka zalika, har abin da a saman kaya, illa hubba bihi anhu khati'a, ba ce an kankare mai zunubi sanadiyar wannan musiba, wa rufi'a biha daraja, kuma sai Allah ya daga matsayi in dan wuta ne je aljanna, in dan aljanna ne ta ƙasa a kai shi firdaus sanadiyar musibar da aka jarabe shi. Na biyu, Allah yana jarabawa domin ya bambance bayan Allah na gari da waɗanda imanin su sai in ta yi daɗi ne. Akwai su, Allah ya ce alif lam ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wala haqiqa fatanna alladhina min qablihim, wayanda suke gabanin su an jarabe su. Me yasa Allah ya jarabe su? Yace fa la ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, don Allah ya ga suwaye suke yi da gaske, wala ya'lamanna al-kadhibin, suwaye makaryata, waɗanda sai ta yi daɗi sannan suke ibada, suke bauta ma Allah kamar yadda Allah yake so. In dai musu daɗi Allah ya saukar da jarabawa, sai ka sun ba da